In sun hana mu, mun fi su ƙaro. Zan koma saiwa mai rabi mai kwano. Mai kake kallo jan? Ai, kaya ya tsinke a bakin kaba. Lantana, saro, saran sawuta ce falalo sama gananka.
Ita ce mai Rambo.
Yau zai wahala baki koma lahira ba, ke kuma Lantana. Dan ki renan hankali in zo miki da soyayya ki min infomancin 'yan kwamati.
Ba dama satawa kuka yi ba?
Akuyar gidanku ce?
Ai so nake ka shiryu, shi yasa na je na sanar.
Shiryar a hannunki take, ni kake kike gayawa haka? Wanka, samo man battai battai. Za ku gane kuranku wallahi, kun daina sha'awar duniya.
Mai Rambo, wannan ba yarinyar sawutan nan ba ne?
Ita ce mana, saro.
Wannan da ita shiga yayi mana.
A wai gwagwai.
Eh, mai Rambo.
Na raba ka, wallahi sai ka koma asibiti da kwana. Kai ita ma lalura ce, bar eya ne. Ku durƙusa.
Amma ka san ka taɓa ni bashi ka ɗauka?
Bashi ni da sa wuta. Ai bashin da yake bi na ko ɗan ƙaru da zan koma ba zan biya shi ba. To ba shi ba ma, dawa in ya ganni kai nan su ma yayi aslima. Ke Lantana, sai na kashe baban ku wallahi. Ya taɓa tsallakar da baba ta titi a rashin sani, amma la sai na kashe ki, Lalos.
Eh, Rambo.
Yan kwamitin nan, yarinyan nan informers su ce, duk yadda za a yi makamai za su ɗauko su biyo mu ta nan. Mu duƙufa nan duba ya yi ta wajen gidan su Larai. Naman muzurin nan, yaran nan su tafi kangon su fifi lala ko kama su aka. Zan bi ku, ku zo mu tafi.
Fansa in an yi wa waninka kana alhini gomai nisa, in mutumin ƙauye kuma zai je birni.
Wanka.
Ga.
Yau fa kawai cin zali nake.
Wallahi ni ma tun da muka tashi nake sama buri na kawai mu dan tarfa wanda za mu dan jeya ne.
Ma Allah zai haɗa ni dawa ilin nan. Sai nake son ci dawa ili.
Eh wallahi, amma ai ya kamata mu maybe za mu je samu ko wasu kifaye ne ga.
Dan wanka. Wancan ba in iska yan bijilancin ɗin nan ba ne?
Wallahi oga Lalo su ne.
Kai ka san abin da wannan tsamayen suka mana, wai muna jin gulfa kawai. Mun ɗan ko wata akuya muna neman mu da abin da kawai suka zo wai suka ritsa ma wurin.
Oga, mu fasa mana, ka san ai mu ko ruwan da ke gudu ba ma shan su wallahi.
Inda nake son cin zalin na, ai dole in ci zalin su ai.
Oga, mu fasa kawai.
Ai dole.
Kaga oga, ga wasu bulalai na. Oga, ga ta.
Ko da ɗan bulala ne. Za su kore. Gare mun shi kai wuri.
Ga wurin kwaɗe.
No, no, kwantar da hankali. Karka damu, dan sako ne kawai nake so in baku.
Allah bai saƙon ne, yalla bai.
Yau kuma ni ne yalla bai? To bari ka saƙon. In ka je ka ga wa komanda. Wannan shi ne saƙon. Kai, ba ka ji ne?
Ɗau, ɗau. Don kun je ku gaya wa komanda.
Wannan shi ne saƙon, ku je ku gaya wa komanda.
Lafiya?
Yaran mai Rambo ne. Su Lalos suka ba da saƙon.
Saƙon me?
Saƙon duka.
Saƙon duka? Shi Lalos ɗin? Tsabar rashin sanin darajar uniform? To kaga da fita za mu. To amma yanzu tunda har abin ya kai ga haka, to general fita za mu yi. Kuma ku sani, ku ƙara sani, ko ɗan mai unguwa ne ya yi mana ganganci, Sai mun balla shi.
Kwarai kuwa, kuɗin mai gari ne shi.
DJ, DJ. Dama tuntuni nake neman ki. Ina so ki sani. Dama ina neman ki ne domin in miki gargaɗi akan ki fita, ki daina shiga tsakanina da budurwa ta Reha.
Sai me?
Domin duk munafuncin dama da ake kukkullawa, dama ina da tabbacin kece kike kukkulla. Dama kafa nake daga miki.
Aikin banza.
In kika ki, za ki ga abin da zai biyo baya, kuma zan hukunta ki.
Idan ka fasa.
To bari ki jin gaya miki, dama daga miki kafa nake yi sakamakon ina ganin cewa mun samu matsala da ita, amma yanzu mun riga mun shirya. Wallahi in kika bari na ƙara jin wani motsin wani abu, wallahi za ki ga yadda zan yi da ke. Mai raba ni da ke a garin nan ban gan shi ba.
Ina jin baka san wace ce DJ ba ko? Kaf garin nan wallahi na fi ƙarfin ku wallahi. In bala'i ne na fi ka jin bala'i wallahi.
Shi yasa ga kinan a motse kina gutsuri tsoma kina munafunci.
Ai munafurcin ma daɗi gare ta.
Ke kin zo kina biye mata, ga ta nan ke ma yanzu kin zo za ta koya miki munafunci.
Eh din an koya munafurcin, dube shi bushe shi.
Dube ki kawai tsiya tsiya da ke.
Abin da na gani shi nake faɗa. Ehe, aikin banza kawai, jibe ka in ba tsotsai ba me za ta yi da kai? Aikin banza kawai.
A munafunci za ki kare.
Eh, ban ni a haka wallahi rashin mutunci ma fa iyawa ne, bari in gya maka. Ba ni da mutunci in gya maka.
Wallahi zan iya miki ɗanyen hukunci in ya so a kulle ni.
Idan ka fasa na ce maka.
In ya so a kulle ni. Matsiyaciya kawai karfa. Ba mashinshini. Kullum haka nan take, ko munafuncin ta ya hana ma kowa ya waiwaye ta ya saurare ta. A haka za ki kare a munafunci. Jibe ta kawai. Sha sha sha.
Yawwa. Yalla bai. To ga su wakilan yan vigilante. Ragowar aiki kuma ya rage naka. Na san za ka gaggaya musu yadda tsare-tsaren yake. Dama dai an san juna, duk da dai kai ba ku saba da su sosai ba. Amma dai a yanzu na san za ka ɗora su akan layin da ya kamata.
Babu komai mai gari. In Allah yadda za mu tafi da su, sannan za mu ɗora su akan layin da ya dace. Domin ba ma so a sauka akan tsarin dokar ƙasa. Ka san wani sa'in wayannan bayan Allah sukan wuce gona da iri har su dinga jawo kansu matsala. In Allah yadda babu komai za mu tafi da su, sannan zan nuna musu irin ayyukan da ya kamata.
Ni dai abin da ke so da kuran ka da idan Allah dan Annabi a tsaya a yi aiki. Irin zargin da ake wa wasu 'yan sandan a ce an kama kuma a ga yaro ya fito, dan Allah ku kiyaye. Da dai wani lokacin in an kai kotu ne wasu alƙalan suke ba da irin wannan damar. Dan Allah dan Annabi a taimaki al'umma, a tabbatar da zaman lafiya a garin nan. Yaran nan da suke damu, Allah ya albarka, Allah kuma ya taimaka.
Babu komai.
Insha Allah za a yi wannan saƙon jiya an kai ma ko?
An kai mu.
Yawa.
An kai mu. Gani da cikin ma aika ta na.
Haya kike ya gida?
Lafiya ya gida?
Gidan ku zani. Na ga kwana biyu ban ga dawa ili ba, shine nace bara in je gashi yana gida dai ko?
Na ji wani abun wani bambara kwai kamar yaya dawa ilinki.
To duk duniya akwai wacce za ta iya ji da shi ne saboda ni? Ai babu.
Ke asuwa.
To.
Yaya dawa ilu dai ina so in sanar da ke, dan Allah dan Annabi ki salibe wani soyayyar shi da wani menene da kike ji a kan shi. Shi dai an riga an mashi mata. Auren gida za a mashi, dan Allah dan Annabi ki cire shi a ranki.
Babu, sai dai haƙuri, duk wacce za a liƙa mai haƙuri za a yi. To dai hake ma na ga dai abin da yake zuciyarkin nan ya fito bakin ciki ne ƙarara, sai dai ki haƙuri dan Wait, yayanki?
Bakin ciki ni da yayana? Eh.
Zai aure ki ne? Ai dole ni zai aura. Auren dole, kin ga bi hanya ki wuce.
To ai ko dole dole ki yi haƙuri, eh, dole ki yi haƙuri.
Na ga ke ma haushi kike ji. To je ki, kin ga ga hanya.
A ke zan fara ce ma ki wuce saboda dama haɗuwa muka yi.
Kai ki damu, je ki.
Je ki, je ki dai. Yaya dawa ilu dai an mashi mata, ki tafi can ki je ki nemi wanda.
Jidda da dawa
Dawa ilu jajirtacce, a barwa dawa ilu komai ja da dawa ilu ba wasa ba. Dawa ilu, dawa ilu, dawa ilu, dawa ilu.
Na zo wucewa, mai gari
Da 'yan isan gari da 'yan banga da 'yan sanda suna mitin akan za su kama ka.
Bage, kai ka ji wani iskanci? So nawa ana mitin 'yan sanda da sojoji da 'yan bijilanti za a zo a kama ni, amma sun kasa sai yanzu? Iye? To duk wanda ya fasa zuwa ya kama ni ko ya zo ya daban me wani abu ya ci uwarsa.
A gabana ma suka yi wannan taron.
A gabanka?
Kawai iska na ɗau abin da Allah ka rabu da munafiki, ka san tseguminsa kuma yamma ta yi.
To shikenan mu je.
Kawai mu tafi. Allah wa.
Hali na dawaƙi sai nuni, mai laya da mai zamani, wanne ne yake kan tsauni? Auna bisa kyamar.
Mai gari ne yake neman mu da fitina. A gabana ya wani mitin ya tara 'yan kwamiti ya ke neman gasin kai ba ma yake nema ba, ya ba su dama ku ba kwa gurin.
A gaban mu aka yi.
An yi haka ba.
To ya dai turo 'yan kwamiti su ci mutuncin mu. To ilimi faɗaɗa shi ake yi. Shi sa na zo na same ka na ce mu zo bayan gari mu dan yi wannan ƙwarya-ƙwaryen zama. Gaskiya abin ya ɗagan hankali da waƙilu. Wancan mutumin masifa ike nema da mu. Amma me kake son ai? Me labari? Kuma kai dangin tun uwarka ina son gaya ma. Wallahi idan ka je na ji wani ya wata magana aika.
Ni da na zaci ma ba za ka zo ba, na yi jira na yi jira har na fidda rai.
Wa, ni na isa ba zan zo ba, kin san wannan alƙawarin ne kuwa? Wannan fa ita ce muhimmiyar rana a gare ni. Na rantse da Allah ni ji nake wannan ranar kamar ranar daren babbar sallah.
Ko me yasa?
Abin da yasa nake farin ciki saboda yau ne fa za mu je ɗaki na, tun yaushe nake planning ɗin wannan rana.
To amma me yasa na ganka kake cikin farin ciki haka?
Saboda kawai yau za mu kasance tare da ke, za mu wuni tare. Ke abin da fa yasa ban zo da wuri ba ma, wallahi mashin ɗita ce ta ɗan yi faci shi yasa. Sai da ne ta neman mai faci, ne ta neman mai faci da ƙyar na samu shi yasa. Wallahi kuwa.
Allah sarki.
Kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
Na gode sosai.
Ni fa ban ƙi in rufe ido kawai in buɗe in gan mu a can ba.
To ai in ban da abinka in ma ɓacewan za mu yi in ma tafiyan za mu yi ai duk dai za mu isa ko?
Gaskiya ne to. Yanzu kawai hau kawai mu je, kin san ba ɓata lokaci. Yawwa, za ki iya hawa koko sai na hau da ke?
A'a, zan iya hawa.
Hankali dai, siket ɗin da kika sa dai.
Ya matse ko na taka mashin ɗin ne ma?
Kawai ki taka ki haye, kar ki damu. Yawwa. Yawwa. Kai. Alhamdulillah. Ummi, ki saki jikinki mana. Na kamar kina ɗarɗar ko shayi ne.
Wallahi ba komai.
Ai ki ƙaddara nan kamar ɗakin ki ne. Irin ranar da muke ta farin ciki muke ta jira ta zo kuma ta zo, kuma bai kamata a ce kuma kin fara wani irin abu kamar tsoro ko wani abu.
Ta ya zan ji tsoro bayan masoyiya tana kusa da masoyinta? Ai babu wani tsoro sai farin ciki.
Shi fa ɗakin nan fa duk wanda ta shigo ta shigo kenan. Fitanta sai Allah ya yi.
To, ban gane me kake nufi ba, sai wani magana kake yi.
Kawai dan dai ba zan iya fasa abin da na niyyar yi ba ne. Amma gaskiya ina son ki.
Abin da ka yi niyan yi kuma?
Ki ƙaddara wannan ɗakin kin shigo kenan.
Ban gane na shigo ba, sai ka yi ta wani magana cikin naɗi haka kaman.
Ba za ki gane ba ne kawai, shi yasa nake gaya miki haka. But amma ki saki jikinki fa.
Ba zan gane ba, ya kai min bayani ka faɗa min in gane.
Kawai dai wani abubuwan ba kasafai bayani yake gamsar da su ba, in aka yi su a aikace wanda ake mawa ɗin ya fi fuskantar me yake yi, sannan ya fi fuskantar abin da ke faruwa.
To, yanzu ma ji nake gabana sai faɗuwa yake yi to, amma da ke ka san ina kusa da kai. Shi yasa na san dai babu wani mummunan abu da zai faru in kana nan, dole kai kariya ne a gare ni.
Wato kina nufin duk lokacin da gabanki na faɗuwa wani mummunan abu zai faru da ke kenan.
Tabbas.
Lallai ku gaban nan naki yana faɗuwa a daidai saboda yau ma wani mummunan abu zai faru da ke.
A'a, babu abin da zai faru da ni. Akan me kana kusa da ni kuma sannan wajen ka na zo, ai nan ba wajen da zan cutu ba ne.
In kuma ni ne sanadiyyar faruwar abin da zai faru da ke fa?
Ba na tunanin haka, amma idan ma hakan ya kasance, mu ɗauke shi kamar ƙaddara.
To lallai ko yau kina cikin ƙaddara. Saboda ɗakin nan ki ƙaddara kin shigo kenan. Fitar shi sai yadda Allah ya yi.
Ban gane ba, me yasa?
Saboda gaskiya ba za ki iya fita daga ɗakin nan ba har sai an ban miliyan 1.
Tsaya, miliyan 1? Ban gane ba, wai wasa kake yi ne? Don Allah, ni wani irin sabon salon wasa ne ka fito min da su yau?
Na taɓa miki magana makamanciyar wannan?
Don Allah ni dai a bar wasa. Ka gane? Kawai ka bar wannan maganan tunda dai ba za ka fassara min ka faɗa min me kake nufi ba, to kawai a bar shi.
Ba wasa nake ba, da gaske nake. Kuma maganar da ke faɗa cikin raina dole sai an bani wannan kuɗin sannan za ki fita daga ɗakin nan.
Wai Abdul, me ke faruwa ne?
Ya kamata ki gane maganar da nake faɗa fa gaskiya nake faɗa. Kuma dole sai an bani wannan kuɗin kamun ki bar ɗakin nan.
Abdul, ka fa fara tsorata ni. Idan har da wasa kake, dan Allah ka bari.
Ba wasa nake ba, da gaske nake yi. Na taɓa miki irin wannan wasan tunda muke? Ni ma baya da zan yi Ummi, ina son ki ina ƙaunar ki, amma dole wannan kuɗin sai an bani.
Dakata Abdul, ban taɓa tunanin cewa za ka yi min haka ba. Wannan wasu irin maganganu kake yi min?
Ni kaina ban taɓa tunanin zan yi wannan abun ba, amma kama.
To me yake faruwa da Ummi ne? Allah ya sa dai lafiya. Bari in kira wayan Azima in ji ko zai shiga. Yauwa Azima, da Allah ba maganan gaisuwa ba ne. A'a, ina ta kiran wayan Ummi ne yana ringin kuma ba a ɗagawa. Ko lafiya, me yake faruwa ne? Bata taɓa min irin haka ba. Okay. To dan Allah, yauwa, dan Allah ki gwada ki gani ko ke za ta ɗaga wayanki. Dan ban san me yake. Okay to, ba damuwa.
Ka ban ruwa in sha. Ruwa. Ƙishin ruwa nike ji. Ka kwance min hannuna. Ashe dama kai azzalumi ne? Ashe dama kai macuci ne mayaudari? Ashe dama fuska biyu gare ka? Soyayya ta rufe min ido na kasa fahimta. Na ɗauka kana so na. Ashe duk ba haka ba. Ba zan taɓa yafe maka ba. Ban taɓa tunanin haka kake ba. Azzalumi mugu. Allah ya isa tsakanina da kai.
Ni dai ba wannan ba, ina za a samu miliyan 1?
Saboda kuɗi? Saboda kuɗi za ka yi min irin wannan abun? Ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Duk irin soyayyar da na nuna maka, sakayyan da za ka yi min kenan?
Ko shekara ɗaya za ki yi a nan ba za ki taɓa fita ba matuƙar ba kuɗin nan aka kawo ba.
To ai ni babu abin da za ka yi ka bani mamaki yanzu. Saboda ka yi fiye da hakan. Tun da gashi ka yi min abin da ban taɓa tunani ba. Ban taɓa tunanin wannan abin daga gare ka ba. Kuma ba zan taɓa yafe maka ba.